تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Amma sai ka zo ka tuna mu baka sani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tun da na ga ɗago baki ya manta ne. To bari mu gani ko ya bayani wa tafsirin in na lokacin haka.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434, lissafin Nasara 25 ga watan bakwai shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Nisa. Yau cikin amincewar Allah mun kai ziyara wato prison na garin Yola da prison na garin Jimeta, inda aka je aka ziyarci mutane waɗanda suke tsare a wannan wuri, aka wato yi musu wa'azi.
Kuma aka kai musu tallafi na abubuwan da za su sauƙaƙa masu wahalhalu na rayuwa a cikin gidan kurkuku. Kuma tafiyar tamu ta yi albarka sosai, don shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau da kansa ya jagoranci tawagar. Ina ciki, Alarama yana ciki, Sheikh Umar Dokaji yana ciki, Alarama Saifullah yana ciki, Sheikh Isa Ruga daga Numan yana ciki, da Alaraman Samalan Tahir, da ma sauran jagorori irin sarkin matasa na abin Adamawa Abdulaziz, da sauran 'yan uwa, da shugaban ƙungiya na jiha, da sakatare na ƙungiya na jiha, da sauran manyan hafsoshi, har da daraktan agaji na ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Duk da manyan kwamandoji da sojojin sunna na sama da na ƙasa da na ruwa, duka babu wanda ba su halarta ba. Kuma an yi ziyara cike da alkhairi. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan waɗanda suke ciki Allah ya sama musu mafita kuma ya sa ya zama sanadiyyar shiryuwarsu. Alarama, na san muna cikin Suratun Nisa, mun karanto ayoyi da suke nuna mana mataye da bai halatta mu aura ba, haka ne? To gano mana inda muka kwana.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Imamu Muslim ya rawaito hadisi wato daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa lokacin da muka je muka yi gazwatu Autas, wani yaƙi da ake cewa yaƙin Autas, ya ce to mun kamo bayi da kuyangi a matsayin fursunonin yaƙi. Da muka kamo bayi da kuyangi muka zo da su, to wayannan kuyangi da dama daga cikinsu suna da aure a can a gidan kafirci inda aka yaƙe su aka kamo su. Suna da me?
Aure.
Suna da aure. To kasancewa suna da aure a can sai ya sa muka rinka jin ƙyamar yin sadaka da su. Abin da ake cewa sadaka, ka zo da kuyanga ka bar ta a matsayinta na kuyanga kuma ka ci gaba da kwanciyar aure da ita. Saboda la'akari da muka yi da cewa wato suna da mazaje a inda suke. To a sanadiyar wannan sai Allah madaukin sarki ya saukar da wata aya. Sai Allah madaukin sarki ya ce har yanzu cikin mata da aka haramta muku ba a yadda ku aure su ba, ko? Sai Allah madaukin sarki ya ce wal muhsanatu minan nisa, su ne mata masu aure, mace wacce take da miji, ita haramun ne a aure ta, illa ma malakat aymanukum, sai dai idan ku yanginku ne wayanda kuka kamo su a matsayin fursunonin yaƙi. Kenan mutum ya kamo kuyanga a matsayin fursunar yaƙi, aka kamo ta yaƙi wanda shari'a ta yarda da shi, to ita wannan kuyanga ko da tana da miji a can garinsu, to daga sanda aka kamo ta ta zama baiwa, magana tana da miji ya ƙare. Wanda ya kamo ta yana iya me? Yana iya sadaka da ita, ba haramta ba, saboda kasancewarta me? Kasancewarta kuyanga. Sai dai Hanafiya sun sa sharɗi Sharaɗin shine zama ita kaɗai aka kamo, ba tare da mijinta aka kamo su ba. Idan tare da mijinta aka kamo su, shi fursunan yaƙi, ita kuyanga, an kamo su, to ba za a yi sadaka da ita ba tun da mijinta yana tare da ita. Tun da mijinta yana da me? Yana tare da ita. Amma wasu malama suna ganin ko da tare da mijinta aka kamo su, to an riga an gama, don ta riga ta zama baiwa. To da wannan aya ya nuna cewa ba a auren matar aure, domin wal muhsanatu minan nisa, wato kalmar ihsan, kalmar ihsan da aka ce wal muhsanat, wanda suka zo a Qur'ani mai girma, malamai sun ce suna zuwa da ma'anoni guda huɗu. Suna zuwa da ma'anoni guda huɗu. Ma'ana ta farko da suke zuwa da shi shine aure, kamar yadda wannan aya ta ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Wal muhsanat, nan kalmar tana ba da ma'anar mata masu aure. An gane wannan? To ma'ana ta biyu da suke bayarwa shine mata waɗanda ba su zina. Waɗanda ba su zina, kamar inda Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Kun ga nan gurin Allah da ya ce ku aure su amma da izinin ahalinsu, kuma ku ba su sadaki. Sai Allah ya ce amma in za ku aura ku samu muhsanatin. Me za a samu? Muhsanatin ai afifatin, kamammu waɗanda ba sa zina. Kenan kalmar wato ihsan a nan ta ba da ma'anar me? Kamewa, ya zama baka yin zina. An gane wannan?
Na'am.
Ma'ana ta uku da kalmar take bayarwa shine tana ba da ma'ana wato ta mace ya ba baiwa ba, kamar inda Allah ya ce faman lam yastati minkum dawlan.
فمن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Kun ga nan gurin sai Allah ya ce faman lam yastati minkum dawlan, wanda bai da hali, bai da ƙarfin sadaki da zai iya auren wato almuhsanat, mata 'ya'ya, baka da sadakin da zaka iya auro 'ya, sai Allah ya ce fa mimma malakat aymanukum min fatiyatikumul mu'minat. To ana an yadda ka je ka aure wa, ka auri ku yanga wacce hannunku na dama ya mallaka. Kun ga nan gurin kalmar ihsan sai ta ba da ma'anar me? Sai ta ba da ma'anar ya wacce ba me ba, ba baiwa ba. Ina fata an gane wannan. Sai ma'ana ta huɗu wacce wasu malamai suka ɗauka shine tana ba da ma'anar musulunci, kamar inda Allah ya ce fa'iza, wato fa'iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Annan fa'iza uhsinna, wasu maluma suna fassarawa da idan suka yi aure, amma wasu maluma suna fassara da fa'iza uhsinna ai fa'iza aslamna, idan suka yi me? Idan suka musulunta, suka zama musulmai. To fa in ataina bi fahishatin, in suka yi zina, sai aka ambaci horon da za a yi musu. Malamai suka ce wannan kalma tana ba da ma'anoni guda huɗu, wato kamar yadda ya zo cikin wayannan ayoyi da Allah ya karanta. To da aka ce wal muhsanatu minan nisa'i, a nan gurin ana nufin matar aure. Bai halatta ka nemi matar aure, ba a auren matar aure. To idan haramun ne ka aure matar aure, yaya hukuncin zina da matar aure?
Wai.
Bala'i ya karu ko bai karu ba? Bala'i ya karu. Saboda haka zina kowace iri haramun ce, amma idan kai zina da matar da take da aure, haramcin ya karu kan haramci.
Mutumin da ya zina da matar aure, za a raba azabar da za a yi wa al'ummar Annabi kashi biyu, shi kaɗai a mar kashi ɗaya cikin kabari. Saboda ka zina da mata aure menene? Bala'i ne. Na taɓa faɗa muku mutumin da yake cewa shi murna yake da ake talauci. Aka ce saboda me? Yace wai saboda shi baya zina sai da matan aure. Talauci shi ke sa matan aure su fito su yi zina. Matar aure ta zama tana zina, bala'i ya zama bala'i. Ba zan manta ba, bara mun yi wa'azi a wata makarantar mata a nan Yola. Wata ta rubuto tambaya, an yi wa'azi irin wannan, ta ce ala gafarta malam, to ai ni wannan ya faru da ni. Na taɓa fita waje na yi zina da mijina, na samu ciki, kuma na tabbatar cikin ba namijin ba ne. Ba na waye ba? Ba namijin ba ne. Ta ce don bai kwanciyar aure da ni a wannan lokacin ba. Na samu ciki, mijina ya ta ɗawainiya da ni, ya kai asibiti, a je a yi awo, likita ya ce a siyo alayyaho da hanta da ƙoda da lemo da ayaba, ya yi ta wahala. Na zo haihuwa, ya kai ni asibiti, na haihu, ya biya kuɗin asibiti, ya yi kayan jariri, ya yi fatar baki, ya yi ragon suna, yana ci gaba da lura da yaron. Yaron har ya fara girma, yanzu har ya sa yaron a makaranta, yana ta kashe kuɗi kan ilimin yaron, ya ɗauka ɗansa ne, amma ni na san ba ɗan shi ba ne. Ta ce to yanzu ga na ji wa'azi, ya zan yi? Ga ya ta ji wa'azi, to ya za ta yi? Kenan wannan ya nuna akwai masu zina da wa? Akwai masu zina da aure. Mutum ya je ya zina da mata aure, mata aure ta fita ta je ta zina. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Matar aure ba a yi zina da ita ba ma, aurenta ma bai halatta ba. Ka aure ta ma bai halatta ba. Ba a mutum biyu ba su auren mata ɗaya. Matukar wani yana aure da mace, babu dama ka aura sai in ya sake ta, ta gama idda, ko ya mutu ya barta ta gama idda. Ina fata an gane wannan. Ita mace a ka'idarta, mani na mutum biyu Allah bai yarda su haɗu a jikin mace ba. Mani na mutum nawa? Mutum biyu, Allah bai yarda su haɗu a jikin mace ba. Allah bai yarda ba. Kuma duk matar da ake sa mani a jikinta sama da mutum ɗaya, lahiyarta ma tana kan hatsari. Sai kaga ta yi saurin rugurgujewa, wani tsufa da wani muni da wani abu ya bayyana a gare ta cikin gaugawa. Shi yasa duk yarinyar da ke karuwanci, kamin ka ankara, in ka santa da ayin shekara 5 ko 6 tana wannan halin bata daina ba, da ka ganta zaka ga kamanninta sun canja gaba ɗaya. Za ka ga ta yi muni, ta canja, tsufa ya zo mata da wuri. Saɓanin mata aure da take zaune a gidan miji, miji yana lura da ita. Saboda da an sami clash na maniyin mutane guda biyu a jikin mace, to sai ya haifar mata da bala'i ta karan kanta. Kuma Allah bai yarda ai haka ba. Shi yasa ko aurenta kake yi sai ka sake ta, sai musulunci ya ce bai yarda ta yi aure ba sai ta yi me? Sai ta yi idda. Jini nawa? Jini uku. Idan mutuwa kai ka batta, ba a yarda ta yi aure ba sai ta yi me? Sai ta yi idda, akalla wata nawa? Wata 4 da kwana 10. Idan tana da ciki ne, ba a yarda ta yi aure ba sai ta yi me? Sai ta haifi cikin. Dalilin shine maniyin da mijinta na baya ya sa a jikinta, kamin tsawon lokacin da za ta yi jinin haila guda uku zai gama ƙonewa, ya zama babu alamunsa da sinadaransa a cikin jikinta. Idan mutuwa kai ka batta, kamin wata 4 da kwana 10, maniyin mijinta na baya da ke cikin jikinta zai zama ya ƙone gaba ɗaya. To a lokacin ne ya kamata ta yi aure. Yadda ta yi aure, wani in ya kwanta da ita, maniyin da ya saka a jikinta ba zai clashin da ko da burbuɗin sinadaran wancan wanda ya wuce na baya ba. Wannan shine hikima da ke cikin me? Hikima da ke cikin idda. Ba wai matsala ta maganar ɗa kawai ba ce. Kuma shi yasa musulunci bai yadda ba mace in tana da ciki ko baiwa ce aka kamo ta, ba za a yi sadaka da ita ba sai an jira ta haihu. Saboda musulunci bai yadda ka yi bayi akan shukar wani ba. Wanda ya bata ciki daban, shi ya shuka. Kai in ka sake kwanciya da ita, ka yi bayi akan shukar wani. Musulunci bai yadda da wannan ba. To balle a ce matar aure ta lalace, ta zama mazinaciya, ai komai ya gama lalacewa gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Shine wal muhsanatu minan nisa'i. Haramun ne ku aure matar aure, katangagiyar mata wacce aure ya katangance ta, illa ma malakat aymanukum, sai dai idan baiwa ce. Allah ya ce kitaballahi alaikum, Wannan doka ce ta Allah akan ku. Doka ce ta Allah me? Akan ku. Kitab Allah, wasu sun ce an masa nasaba saboda hal, wasu sun ce an masa nasaba alal igra. Ai ku lizimci kitab Allah, ku lizimci littafin Allah madaukin sarki wanda Allah ya saukar akan ku domin ku yi aiki da shi. Allah ka ba mu dama aiki da Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Banda wayannan mata da aka lissafa tun daga wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf har zuwa wal muhsanatu minan nisa. Allah ya ce wayannan mata banda su, to duk matar da kuka samu ya halatta ku aure ta. Ya halatta ku yi me? Ku aure ta. Shine wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Sai dai kamar yadda na gaya muku, akwai matan da ake riskarwa akan wayannan. Kamar ce an ce hurmat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren uwa. Muka ce kaka ma ta shigo ta haramta duk da ba a ambace ta ba. Aka ce wa banatukum, an haramta muku auren ya. Muka ce jika ma ta shigo ciki duk da ba a yi me ba, duk da ba a ambace ta ba. Aka ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ko muka ce kamar da bai halatta a hadawa da kanwa ba, yan uwa guda biyu, haka bai halatta a hada yarinya da gwaggwanta ba, kuma bai halatta a hada yarinya da yafen donta ba. Kun ga duk da ba ambata a nan ba, saboda duka sun tabbata a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai matan da aka ambata bai halatta ku aure su ba a Suratul Baqara mun karanta inda aka ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kar ku aure mushrikai mata sai sun yi me? Sai sun yi imani. Ita ma mata mushrika, ita ma banda ita a Islam bai halatta ai me ba? A aure ta ba. Da Qur'ani ya ce wa akawatukum minar radaa, da yan uwanku ta fuskar shayarwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya harumu minar rada'i ma ya harumu bin nasab. Wannan ya nuna kenan duk wayannan da aka haramta ta sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka sun shigo. Wannan shine ma'anar wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Amma Allah ya ce duk wacce za ku je ku aura din, an tabbata gobe amwalikum, ku yi amfani da kuɗin ku ku je ku nema. Shi aure ba na sadaka, sai ka yi amfani da mai? Da kuɗinka. Idan ya ce ka bata mai sadaki, in baiwa ce ka sayo ta da mai? Da kuɗinka, kamin ka ce za ka yi sadaka da ita. An gane wannan? Wannan shine an tabtagu bi amwalikum. Ba auren sadaka, ba aure ba sadaki. Ya halatta a ɗaura auren ba a ba da sadakin ba, amma a ambaci sadakin, amma da niyyar cewa sadaki an sarai da shi babu shi gaba ɗaya. A ba a yadda ba. Shine menene an tabtagu bi amwalikum. Allah ya ce muhsinina gaira musafihin, kuna masu katangance kanku ku zama da matan nan zama na aure, ba zama da su zama na zina ba. Shine muhsinina gaira musafihin. Zina wannan haramun ne, musulunci bai da ita ba. Sai dai ku zauna da su zama na me? Zama na aure. Yanzu akwai matar da da mijinta ya mata kishiya ƙara ya je waje yana zina bata damu ba. Akwai wacce za a mata kishiya ta tada rikici a cikin gida. Aka ce ke da kika yi sa'a ma mijin naki kamamme ne baya zina, ga wancan mijinta Allah kaɗai san karuwansa a waje. Ta ce to menene, ba ƙara ya je nemi karuwan a waje ba, tunda dai ba gabana aka yi ba, da a ɗauko baƙin ciki a kawo mun har cikin gidana. Wani amarya shine an ɗauko baƙin ciki an kawo mata har cikin gidanta, ƙara ya je ta zina wai idan ta bai gani ba, ita ba matsala ba ne. Amma a kawo min ita hannan ga ɗaki ga ɗaki, ba zan iya ba billahi lazi. Sai taimakon Allah. Allah ka ƙara rufa wa matanmu da 'ya'yanmu asiri. To ga mata budurwa shekara 30 35, ko kuma kowa makale mata ɗaya. Wahada hala sharika laha. In an ce ya ce to ai ƙara matan ne is terrible. Wa ya gaya maka terrible? Maza ka je ka ƙaro. Eh, screening to ayi screening din amma dai auro. Ayi me?
Screen.
Eh, ayi screening amma a auro. In kuna aure lokacin ne za ku rage wa jama'a matsala a cikin gari. Wata mata ta rubuto takarda, don Allah malam a daina cewa mazajen mun nan su ƙara aure. Akwai wani bayani da muka yi ba nake jin na ƙara mata, shine wata ta rubuto don Allah a daina cewa mazajen su nan su ƙara aure, za su fa iya ƙaruwa aka raba kallawo. To na ƙara faɗa, kowa ya je ya ƙara mata.
Mai ɗaya ya ƙara su zama nawa?
Biyu.
Mai biyu ya ƙara su zama nawa? Mai uku ya ƙara su zama nawa? Mai huɗu Allah ya bashi ikon riƙewa da adalci. Wannan shine addu'a da muke. Ke ki ta zama gida ke kaɗai sai ka ce mayya. Ni dai ni kaɗai. Zaki mutu ke kaɗai za a sa a kabari. Akwai wacce ta ce wallahi yadda na zauna cikin mahaifiyata ni kaɗai, na shigo duniyar nan ni kaɗai, kuma zan shiga kabari na ni kaɗai, ba za a binne ni tare da wata ba, to billahi lazi ba zan zauna tare da wata a duniya ba. Wai ba za ta zauna tare da wata a duniya ba. Wata da ita kaɗai ta zauna cikin mahaifiyarta, ita kaɗai za ta zauna a kabari, to ba za ta zauna da wata ba. Wannan ya nuna ba ta san me ba, ba ta san Islam ba. Ai ko a rinka sake ki kenan. Wata ran hake kai kina neman mai matan ma ki rasa. Allah ka gafarta mana. Allah yana nuna wa mutane aya ba sa ganewa ne. Wallahi na san matar da mijinta zai ƙara mata ta shiga bokaye, ita ba ta yadda ba, ta tada rikici. Ya ce me damuwarki? Ta ce sai ya saya mata mota, yana da hali ya saya mata. Ta ce ita dai bata yadda ya ƙara auren ba. Kuma wacce zai auro ƴan uwarsa ce ta jini, uwarsa kuma ta ce ka ƙara. Shi yasa mata ba sa son uwar miji. Yanzu ka je neman aure wai sai a tambaya ce wai yaya yana da hawan jini? Wai uwar miji ita ce hawan jini. In an ce yana da hawan jini a ce a to gaskiya ba zai yi ba. Ta ce sai ya sake mata kayan ɗaki, gaba ɗaya kayan ɗakin ya sake mata. Yawan akwatunan da zai yi wa amaryar ya siya mata irin wannan akwatunan ya cika mata su da kaya ba ta, duk da haka ta ce bata yadda ba. Ƙarshe ta shiga bokaye. Ana gobe za a ɗaura aurensa, Allah ya masa rasuwa. Allah ya masa me? Ya masa rasuwa. To dole a bata sadaqul mithl. Sai a dubi yarinya kamanta a nan garin Yola nan, in za a aurar da ita sadakinta kamar nawa ya kamata ya kasance. Sai a ce to wani dai bai fi babanta kuɗi ba, kusan class ɗinsu ɗaya, kuma da ita da yarinyar kusan kaman ƙawaye ne, darajar su da tsarin su ya zo ɗaya, da za a yi aurenta an ba da sadaki naira 50,000, to ita ma wannan dole ka ɗauki 50,000 ka bata a matsayin sadaki. Shine fa'atu hunna ujurahunna farida. Ina fata an gane wannan. Amma wacce baka yi kwanciyar aure da ita ba, in an farlanta sadakin an riga an ambace shi kaza za a bata sadaki. Mun faɗa a darasin baya, shine zaka bata rabin me? Rabin sadakin. In 50,000 aka ce zaka bata, sai ka bata nawa? Sai ka bata naira 25,000, shine sadakinta. Nan ma Allah ya ce da zaka cika ta ka ba da 50 ɗin, da Allah ya fi son haka. Da Allah ya fi me? Ya fi son haka. Shine famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Sai Allah ya ce wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil farida. Babu laifi a cikin, babu laifi a kanku cikin abin da kuka fahimci juna ku da matan bayan an riga an farlanta sadaki. Abin da ake nufi a nan, za ka auri mace sai ka ce sadaki za ka ba ta naira 50,000. A nan gurin an ambaci sadakin ko? Tana yiwuwa ka ɗauki sadakin. Suka yi saɓani. Wasu daga cikin malamai musamman a mazhabar Malikiya suka ce a idan za ta yafe maka sai dai ta yafe maka abin da bai, wato ta karɓi abin da bai gaza rubu'u dinar ba. Mun ce rubu'u dinar yanzu ya kai 9,000 da wani abu ko? Kusan 10,000. To idan 50,000 ne ka bayar, to sai dai ta dawo maka da 40,000 ta riƙe 10,000, ba da ma ta dawo maka da shi duka. Dole ya zama ta riƙe a hannunta abin da akalla bai gaza rubu'u dinar ba. Idan kuma an ambaci sadaki ne dama ba a ba da ba, ba dama ta ce ta yafe maka duka, sai dai ta yi me? Sai dai ta yafe maka abin da ya haura kan rubu'u dinar, amma dole ta karɓi me? Dole ta karɓi rubu'u dinar a wajen sadakinta. Ina fata an fahimci wannan. Wasu daga cikin malama suka ce a matuƙar dai sadakin an riga an ambace shi, an fa na sati ɗaya ne, sati ɗaya na karewa sai ta tafi gidansu, ba sai ka sake ta ba. Dama an yi zuwa deadline, deadline ya cika, sai kaga ka yi gaba ta yi gaba. Shi wannan aure an halatta shi a musulunci, daga baya aka haramta shi. Sahabbai sanda suke yawan zuwa yaƙe-yaƙe, mutum sai ya je wajen yaƙi ya wata 6 a fagen daga, Wata 3, wata 4, wani shekara ɗaya. Yaƙi ne, ba zai iya zuwa da matar shi ba. To akwai mutanen da masu sha'awa ne sosai. Idan aka ce zai zauna ba tare da iyali ba watanni masu yawa ko shekara, to ba zai iya daurewa ba, shedan zai iya yaudara shi je zina. Domin a kare wa sahabbai fadawa cikin zina, sai aka halatta musu yin auren mutu'a. Aka halatta musu me? Yin auren mutu'a. Amma daga baya a yaƙin Kaibara, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a. Da auren mutu'a da cin naman jaki rana ɗaya aka haramta su. Rana ɗaya aka yi me?
Haramta.
Kuma wani abin da zai baku sha'awa, Sayyidina Aliyu dan Abi Talib shi ya ruwaito hadisin haramcin auren mutu'a. Shi ya ruwaito hadisin me?
Haramci auren.
Haramcin auren mutu'a. Wasu malamai kamar Ibn al-Arabi sun ce auren mutu'a yana cikin shari'o'i da suka samu nasku sama da sau ɗaya. Aka halatta, aka haramta, aka ƙara halattawa, aka ƙara haramtawa, kamar alƙibla, canja alƙibla da aka yi. Abin da ya faru wannan shine buƙata ce, dalili ne tilasta a lokacin. Daga baya kuma annabi ya haramta ta, daga nan ta zama haram har zuwa ranar tashin alkiyama. To amma 'yan Shi'a sai suka ce su ba za su daina wannan aure na mutu'a ba, za su ci gaba da yi. Saboda haka 'yan Shi'a suke me?
Auren mutu'a.
Auren mutu'a. Duk da Sayyidina Aliyu ne ruwaito saboda son zuciya. Naman jaki ba su ci, amma auren mutu'a suka ce nan tunda 'yan zina ce mai lasin, to za su ci gaba da yi. Auren mutu'a zina ne. Menene?
Zina.
Zina. Ko kwanan nan 'yan Shi'a sun rubuta wani littafi ta yi auren mutu'a. Suna ƙoƙarin yaudarar 'yan mata da samari don su dulmiya su cikin auren mutu'a. Me yasa 'yan Shi'a suka halartar da auren mutu'a? Saboda suna so su samu matasa a cikin addinin Shi'a. Shi ko matashi ba abin da yake so kama a bashi dama ya rinka zina da 'ya'yan mutane. In ga bai imani ne ya hana shi, ba wai bai so ba. Ko? Ba bai so ba, me ya hana shi? Imani. To sai suka ga idan suka halatta wa matasa zina, wannan zai sa matasa su shigo cikin addinin nasu. Duk matashin da ka ga ya makale a cikin Shi'a, in Allah ya yarda zinan mutu'a ce ta aje shi. Ka gan shi da baƙar hula da baƙaƙen idanu yana shafa kwalli, ya shige ya ƙi hito. Ka rasa me yake samu, 'ya'yan mutane yake murƙushewa. Duk matashin da ya ɗanɗana zinan mutu'a, to sai dai Allah ya ciro shi daga Shi'a, amma da wuya ya bari. Da wuya ya me? Ya bari. To 'yan Shi'a da suna so su ɗaure auren mutu'a gindi, sai suka ƙirƙiro hadisai na ƙarya duk suka makala mashi. Ƙarshe auren mutu'a ma ba a babin fiƙihu yake ba a wajen 'yan Shi'a, sun cire shi sun mai da shi a babin aƙida. Dan sun gillira wa Jafaru Sadiq ƙarya, suka ce wai ya ce mutu'a ita ce addini na, ita ce addinin iyayena. Duk wanda ya auren mutu'a ya yi addini na da iyayena. Wanda ya kyamaci auren mutu'a ya kyamaci addini na da addinin iyayena, kuma ya riƙe aƙida ba irin aƙidan mu ba. Saboda haka auren mutu'a ma cikin aƙida suka sa shi domin a ci gaba da yaudarar jama'a da shi. Shi yasa a babin Shi'a ba za ka taɓa jin hadisin falala aure ba, auren sunna babu, ba za ka ji suna karantawa ba. Sai hadisan falalan mai zina mai lasin, ita ce auren mutu'a. Cikin irin wayannan hadisan ƙarya da 'yan Shi'a suka ƙirƙiro na auren mutu'a, suka ce wai annabi ya ce, ƙarya suka yi wa annabi. Wai man ta'amarratan umina min sakadil jabbar, wa man tamatta'a marrataini hushira ma'al abrar, wa man tamatta'a salasa marratin zahamani fil jinan. Wai annabi ya ce wanda ya auren mutuwa sau ɗaya, to Allah ba zai ƙara fushi da shi ba. Amma in auren sunna ya fa ba zai hana Allah ya fushi da shi ba, sai in zinan mutu'a yi. Wanda ya auren mutu'a sau biyu za ta da shi da al'abrar ranar tashin alkiyama. Su wane ne al'abrar? Alarama, inda al'abrara.
إن الأبرار لفي نعيم.
Allah ya ce innal abrara, lalle al'abrar, lafi na'im, suna cikin aljanna, suna cikin ni'ima. To in kana son shiga aljanna cikin sauƙi, a ta da kai da yan aljanna ku tafi aljanna, maza ka je kai auren mutu'a. Da haka ake yaudara yarinya.
Ita kuma sakara ta ɗauka da gaske ne. A Sokoto mutum biyu suka aure yarinya guda ɗaya da suna auren mutu'a. Ɗaya na zina da ita, ɗaya na luwaɗi da ita. Kamin Allah ya faɗakar da ita. Wai annabi ya ce wanda ya auren mutu'a sau uku to za su rinka rige-rige da annabi wajen shiga aljanna. Ka faɗa sana guga ka faɗa annabi shine zahama ne fil jinan. To in yi sau huɗu ba?
Ya wuce.
Kenan shi da annabi wa zai riga wani? Dan shi a matsaya ce. Hadisan ƙarya suke ta kirkirowa. Na taɓa wazi a Damaturu, wasu 'yan mata biyu suka rubuto takarda suka ce malam Allah ya saka da alkhairi, mu da aka yi mana wa'azin lada da falala auren mutu'a mun yi wa Allah alƙawari ba za mu ƙara aure a rayuwarmu ba sai auren mutu'a. Saboda haka kullun cikin auren mutu'a muke. Amma yanzu mun ji wa'azi mun gane. Malam a taya mu addu'a Allah ya gafarta mana, kuma a mana addu'a Allah ya sa mu samu miji na ƙwarai mu aura. Ne musu addu'a nace ko ba matsala, nace amma kamin mijin ku aure shi a je a muku test na HIV. Tunda Allah ya sa kun gane. In an same ki lafiya kalau ba kanjamau to a samu wani Ahlus sunna mara kanjamau ya aure ki. In an samu akwai kanjamau to tana yiwa a samu wani Ahlus sunna ya auro wata bazawara da kanjamau bai sani ba, tsautsayi ya hau kan shi, kanjamau ta kama shi, to sai ya haɗa ku tare ku yi aure ku ta kanjamewa har ku isa aljanna. Shi auren mutuwa zina ne. Kun san me yasa ya zama zina? Auren mutuwa ba sai da waliyi ba. Ba sai da waliyi ba. Saboda haka ana yin auren mutuwa da yaka sau 10 baka sani ba. Kai kullum za ka ga ta sa baƙaƙen kaya da baƙin lullubi, an ce an fita muzahara. Kai ka ɗauka muzahara kawai ake yi, baka san auren mutuwa ba sadaki. Abinda kake bata da sunan sadaki ba sadaki suke ce mashi ba. Sun ce ita matar da aka yi auren mutuwa da ita musta'ajira ce, an ɗauke ta haya ne, aikin kwadago aka ɗauke ta. Saboda haka ladan kwadago aka biya ta. In za ka yi zina da mace ma aka ɗauki kuɗi ka bata ladan zina da za ka yi da ita. To matsayin sadakin auren mutuwa kenan. Auren mutuwa ba shaida. Yau zina akwai shaida? In za ka yi zina da ƴan mutum za ka kafa shaidu? Auren mutuwa idan macen ta yi ciki ta haihu, ɗan ba naka ba ne, ba zai gaji ubansa ba. Idan mutum ya yi wa mace cikin shege ta haihu, ɗan zai gaje shi? Ba zai gaje shi ba. Shi yasa in ka je idan za ka ga abun mamaki, mutum zai yi auren mace ya yi zinan mutu'a da ita ta haihu. To daga nan dama sun rabu, ta kama gabanta ya kama gabansa, ba kuma gado tsakaninsa da yar, ba yarsa bace, ba za a kawo mashi ba. Uwa ce za ta riƙe yar, yar ta girma ta isa aure ta zama budurwa. Wannan tsohon mazinacin kuma ya sake haɗuwa da yar, bai san yarsa ce ta cikinsa ba, ya sake ɗauko ta ya sake auren mutuwa da ita ya bata kuɗi. Akwai wacce sai da ya ɗirka mata ciki, uwar ta ganta da ciki, ina kika samu ciki? Ta ce auren mutuwa ne. Uwar bata sani ba. To wane ne wanda kuka yi mutu'a tare? Sai ta faɗa. Sai uwar ta ji mutumin da ya yi mutu'a da ita aka haifo yarinyar shine ya sake mutu'a da yar, ya ɗirka mata ciki. To shi ɗan da yarinyar za ta haifa ɗan shi ne ko jikan shi ne? Wani suna za a bashi? Auren mutuwa zina ne. Sun ƙirƙiro hadisai da yawa na ƙarya ne gaba ɗayansu. Babu lokaci da mun muku cikakken bayani akan irin waɗannan hadisai na ƙarya da aka ƙirƙiro ake yaudaran 'yan mata da shi. Saurayin kana auren mutuwa yau kaji haramun ne, zina ce. Annabi ya haramta. In ana auren mutuwa da ke haramun ne, zina ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haramta. Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Kamin nan ga sanarwa da aka ce a bayar, za a kaddamar da rabon kayan marayu gobe a masallacin Dubele ƙarfe 11 na safe. Gobe za a yi flagging na rabawa marayu kayan marayu. In kun lura a baya akan dan makara ba a fara da wuri ba, bana an ce ya kamata a fara da wuri. Ina amfani da wannan dama ina yin addu'a ga chairman na Yola North. Chairman na me? Na Yola North, Yola Local Government North.
Yola ta Arewa kenan. Jiya ya aiko mana da tallafin marayu jiya. Ya ce a madadin ƙaramar hukumarsa sun tallafa wa marayu da kuɗi naira 200,000 da katon na makaroni guda 50. Sannan shi ciyaman ɗin a aljihunsa ya ba da gudunmuwa ta naira 50,000. Wannan ciyaman muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya tallabi 'ya'yansa in sun zama marayu. Muna fata kuma sauran ciyamomi za su yi koyi da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.